إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. عباد الله، إن من حقوق العباد بعضهم على بعض أن يجتنب المؤمن كل ما من شأنه أذية لأخيه المؤمن. يقول الله تبارك وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إن الله تبارك وتعالى جعل هذا الدين منقسما إلى قسمين: قسم منه يتركز على أداء حقوق الله تعالى، فمنها الواجبات ومنها المستحبات، والقسم الآخر حقوق الإنسان بعضهم على بعض، فيجب على العبد بعد مراعاته لحقوق الله تعالى عليه أن يراعي حقوق إخوانه، خصوصا فيما يتعلق بإيصال الأذى وأذية إخوانه المؤمنين من الذكور والإناث. إن كثيرا من المسلمين لا يهمهم النظر إلى هذا الجانب، خصوصا فيما يتعلق بحقوق إخوانهم فيما يتعلق بإيذائهم. يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآية: إن الذين يؤذون المؤمنين، ثم عطف على ذلك المؤمنات، ووضح الأمر بقوله: بغير ما اكتسبوا، أي بغير سبب وبغير حق شرعي يؤذن لهم بذلك، فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. كيف يتحمل الإنسان لنفسه ويؤذي نفسه بأن يتحمل حقوق الآخرين؟ لذلك ركزت الشريعة على أن اجتناب أذى المؤمنين سبب من أسباب دخول الجنة، وكذلك اجتناب أذى المؤمنين صدقة يؤديها العبد عن نفسه. فعليك يا عبد الله ألا تؤذي إخوانك من المسلمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ɗan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kullum ina jan hankalinmu baki ɗayanmu da ni kaina, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye dokokin Allah. Bayan haka mu sani ya bayin Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan addini kashi biyu ne: ba da haƙoƙin Allah, wannan shine kashin farko, sannan ba da haƙoƙin bayin Allah. Idan mutum ya tsaya da haƙoƙin Allah na bauta da sauran abubuwan da Allah ya wajabta, sawa'un wajibi ne abun ko kuma mustahabbi, to wajibi kuma ya kula da haƙƙin ‘yan uwansa muminai. Musamman abin da za mu tattauna a yau, wajibcin mutum ya nesanci duk wata hanya da zai cutar da ‘yan uwansa musulmi. Duk hanyar da za ka isar da cuta zuwa ga ɗan uwanka musulmi, to wajibi ka ƙaurace mata. Allah Maɗaukaki a cikin Alƙur'ani yana gaya mana: Innal ladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Lalle waɗannan da suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da wani sababi ba, ba tare da sun aikata wani abu da shari'a ta ba da damar a cutar da su ba, to haƙiƙa duk wanda ya yi wannan ya ɗaukar makansa ƙire, wato ƙirƙiran ƙarya, sannan kuma ya ɗaukar wa kansa wato zunubi da laifi wanda yake babba. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga ɗora wa kanmu zunubi babba. Mutane da yawa sun ɗauka haƙƙin ɗan uwansu musulmi a kansu wani abu ne mai sauƙi. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadithi ingantacce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Man aza li waliyan faqad azantuhu bil harb." Duk mutumin da ya cutar da waliyina, in ji Allah, masoyin Allah, idan ka cutar da shi, to Allah yana gaya maka shirin yaƙi da shi. Akwai wani ɗan adam da yake da ƙarfin da zai iya tinkarar yaƙi da Ubangiji? Falabudda an yakuna hadha insanu makhzulan. Lalle ko wannan mutum taɓaɓɓe ne, ba zai samu taimako ba. Wane ne zai yaƙi Allah? To duk mai cutar da bayin Allah muminai waɗanda suka yi imani kuma suke aiki na ƙwarai, wato waliyan Allah, to duk mai cutar da su haƙiƙa yana yaƙi ne da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana nisantar cutar da ɗan uwanka musulmi ita kanta sadaka ce, sadakar da za ta sabbaba maka shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, wani bawan Allah ya ga wani abu da zai cutar da ƴan uwansa musulmi akan hanya, sai ce, "Wallahi la unahhiyanna hadha anil muslimin." Na rantse da Allah sai na gusar da wannan abun kada ya cutar da ƴan uwana musulmi. A sabili da haka Allah ya gaya wa manzon Allah cewa wannan mutumin an shigar da shi aljanna. A sabili da wannan ya shiga aljanna, saboda ya gusar da wani abu akan titi da zai cutar da musulmi. To ina ga wanda zai ɗauko cutar da kansa ya ajiye ta akan hanyar musulmi? Ina ga wanda zai cuci maƙocinsa? Ina ga wanda zai cuci matarsa? Ina ga wanda zai cuci 'ya'yansa? Duk wannan yana cikin abin da zai sanya mutum ya zama ya ƙara nisa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya kai bawan Allah, ka nesanci dukkan abin da zai sa ka cuci, ka isar da wata cuta ga 'yan uwanka musulmi. Daga cikin hanyoyin cutarwa, bibiyar sirrin mutane, shine tatabbu'ul aurat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, duk mutumin da yake bibiyar sirrin mutane da al'auran mutane da leƙen sirrinsu da ƙoƙarin ya hango wani abu da zai cutar da sirrinsu da mutuncinsu a cikin al'umma, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tatabba Allahu aurata." To shi ma Allah zai bibiyi al'aurarsa. In dai manufarka a rayuwa ita ce ka ga baiken ɗan uwanka musulmi, ka ga ƙasƙancinsa, ka cutar da shi, kana bibiyar laifinsa, to haƙiƙa Allah zai bibiyi laifinka. Allah ko menene yake ɓuya daga gare shi? Babu abin da yake ɓuya ga Allah. In kan ƙoƙarinka ka cutar da ɗan uwanka musulmi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai isar da duk abin da yake na cuta, uquba a kanka. Daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukaki ya wajabta mana mu nisanta, haƙoƙi na baki, haƙoƙi na hannu, haƙoƙi na dukiya da Allah Maɗaukaki ya ɗora amana a kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana, ran kiyama mutum zai zo da sallah da azumi da ayyukan alheri, amma kuma zai zo ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ɗauke dukiyar wannan. To sai a ɗauki ladan ayyukan nan da ya aikata sai a rarraba waɗanda ya cuta. Da haka duk ran da ka zauna a majalisar da kake zama cikin mutane, sai ka yi da ɗan uwanka mumini, ka faɗi wani mummunan abu a kansa wanda ba zai ji daɗi ba. Duk ran da ka zagi wani, duk ran da ka ɗau hannunka ka doki wani, ba Ba tare da haƙƙi ba. Duk ran da ka zalunci wani, ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa, to ran kiyama kana kallo za a ɗauko ayyukanka da azumin nafila da kake, da sallolin nafila da kake, da sadaka da kake baiwa mutane, ladan sai a kwaso su, sai a riƙa rarraba waɗannan mutane da ka cuce su. A ƙarshen lamari sai mutum ya wayi gari ba shi da komai, sai a yi masa iflasi, sai a tura shi kuma cikin wutar jahannama bayan an ɗebo zunubansu an loda masa. Wa yake sha'awar wannan? Menene abin da ya ja wannan? Kaga ba Allah ka zaga ba, ba kafirci kai ba, me kai? Dan uwanka dan adam ka cuta. Don haka kai ƙoƙari, ya kai bawan Allah, ka nisanci dukkan abin da zai sa da kuma dukkan wata hanya da za ta kai ka zuwa ga cutar da dan uwanka musulmi. Wani bawan Allah daga cikin magabata yana cewa, kada ka cutar da kare, kada ka cutar da alkhinzir. Kare da alkhinzir kada ka cutar da su, to ina ga ɗan uwanka ɗan adam, ka sa masa baƙin ciki a rayuwa, ko saboda maƙotaka, ko a wurin aiki, ko a gida, haka kawai ka sa masa hayaƙi da zai riƙa shiga ɗakinsa ya hana shi bacci, ka sanya sauti na kaɗe-kaɗe da zai cuci maƙotanka, ka sanya wani abu da zai musguna wa ɗan uwanka, duk wannan haramun ne. In musulunci zai damu da wannan abun har a karantar da kai kada ka yi shi, to ina ga kuma a ce ka ɗauki hannu ka kashe rai da hannunka, ka ɗau makami ka kashe rai, ka zub da jinin ɗan uwanka musulmi. Ƙimmar abin da ya kai ga matuƙa kenan na cuta. Ina ga kuma abin da zai kai ga lalata 'ya'yan mutane ta hanyar zinace-zinace da luwaɗi da sauransu. Duk wannan shi ma cutar da 'yan uwanka musulmi ne. Ina ga kuma a ce cutar da 'yan uwanka musulmi wajen sahale musu da kuma miƙa musu abubuwan da za su cutar da hankalinsu, wato shaye-shayen ƙwaya. Ina ga kuma a ce ka koya ma 'ya'yan mutane rashin tarbiyya da lalacewa da sace-sace wanda zai haifar da al'umma ta tarbiyyata ta ruguje. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare wannan tafarki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kimsa mana fahimtar addinin musulunci yadda ya kamata, fahimtar musulunci yadda ya kamata, mu san haƙƙin Allah, mu san kuma cewa ‘yan uwanmu suna da haƙƙi a kanmu. A zamanin yanzu muna wani lokaci na takaici, to haramun ne a kanka. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata mana lamuranmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kyautata mana al'amuran. Allah ka kyautata mana al'amuran. Allah ka kyautata mana al'amuran. Allah ka fahimtar da mu addinin musulunci fahimta mai kyau, fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai. Allah ka sanya soyayya juna a tsakaninmu, kada mu cuci juna akan hanya, kada mu cuci juna a cikin gidajenmu, kada mu cuci juna a wajajen ayyukanmu da kasuwarmu da dukkan wuraren da muke haɗuwa da junanmu. Ya Allah, ka sanya basira a dukkan musulmi, ya san girman haƙƙin Allah a kansa, ya san kuma girman haƙƙin ɗan uwansa musulmi a kansa. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da kwanciyar.